Idan har kuɗi yake so ka fara samu kyauta kuma ba tare da wani aikin wahala ba a wannan internet din, so baka da kamar waɗannan website da zan nuna maka guda biyu a wannan bidiyo. Domin ko wannan website ina yawan bayanin su a cikin Telegram channel nawa, so ina yawan nusar da jama'a kar su wasa da su, saboda kwata-kwata ba sa banning ko kaɗan. Domin tun nan ɗora account ɗina na WhatsApp, so na fi ƙarfin kwana 20 ina amfani da shi, amma kuma har yanzu bai log out ba. So ma'ana dai account ɗin yana online ba tare da ya log out ba, sannan kuma ana mugun samun kuɗi. So wasu sai suke ba su da mutanen da su gayyata. Wannan a linkin na WhatsApp ɗin ba sai kana da jama'an da zaka gayyata ba a ciki. Kawai idan kana buƙatar kai boosting na samun ka ne, zaka iya kai inviting na mutane, amma ko kana da jama'a ko baka da jama'a, tabbas zaka samu kuɗi a shi. Wannan abin da kawai da ake buƙata, ka samu layuka, ka buɗe WhatsApp da yawa, kai ta linkin, ka tada account. So baka da buƙatar baya wani banning kwata-kwata. Kamar yadda na gaya muku, waɗannan guda biyu ba sa wani banning. Kamar yadda na ɗau guda ɗaya in mana bayani, kusan kowanne irin su guda ba su da maraba, duk abu ɗaya, kuma yanayin payment ɗin su guda ne. Abin da nuna muku a ciki duk daidai ne yake da guda ɗayan nan. So amma kafin mu ci da bidiyon da ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye muku a descriptions na wannan bidiyo. Za ku samu link na wannan website din wanda ake za ku samu kuɗin kyauta. So za ku samu link guda biyu, so da link na farko da kuma link na biyu. Link kuma za ku iya ku je Telegram channel namu domin ku ke samun update a kan lokaci. Kai zan ɗau na farkon nan kamar haka. So bayan na farkon nan kamar haka, register ba wani wahala ba ne. Ɗaya yana buƙatar email, ɗaya kuma yana buƙatar ko da number waya ko da email. So dai suna buƙatar a yi amfani da su. So a nan gurin sai ka zaɓi yare. Idan ya kawo ka irin nan gurin, sai ka zaɓi yare kamar haka. So na zaɓi English ne dan confirming kamar da ku gani, sai na akan login na kamar haka. So idan kana da account misali, so ni da yake bani da account zan muna bayani. So zan zo in danna akan register button kamar da ku gani. So zai buƙaci in saka lambar waya na ko email. So duk wanda kai amfani da shi, ko lambar waya ko email, zai yi register successful. Sai ka zo ka sa password, ka dan sa strong password, ka sa irin babban baki da ƙananan baki da dan number, ka dan hada da irin character din, irin hash ko star. Sai ka zo ka dan yi verify ɗin nan, sai ka danna kan verify a human ɗin nan. So za ka ga ya good, shikenan. Wannan invitation code din za ka rabu da shi. Sai ka danna akan sign up ɗin nan. So za ka ga register ka ta yi successful. Ni already ina da account, zan yi login na account ɗina kamar yadda kuke gani. So bayan ka login na account ɗinka kamar haka, so zai buƙaci ka danna akan login ɗin nan. Za ka ga yayi login successfully, shikenan. Za ka ga ya kawo ka dashboard. So anan idan ka zo ka danna akan, za ka confirming, za ka dan karanta wannan kana buƙata. So za ka zo ka danna ina wannan mai alamar scan ɗin nan, mai alamar QR code ɗin nan. So wannan mai alamar scan ɗin shi za ka zo ka taba domin kai linkin na WhatsApp ɗinka. So ga shi kamar da gani. So za ka danna kai kamar haka. Bayan ka danna kai kamar haka, za ka danna akan obtain QR code ɗin nan, ko kuma za ka yi play na wannan bidiyo. Idan ka danna akan obtain QR code ɗin, za ka yi play na wannan bidiyo. Ga yadda ake linkin ɗin nan kamar da gani. So kamar yadda aka saba dai, ba wani wahala ba ne, za ka kalli bidiyo na step by step. Sai ka danna akan obtain ɗin nan, QR code ɗin nan. So za ka sa zaɓi country ɗin ƙasar ka a nan gurin. So za ka ga ya kawo wata ƙasa daban. Sai yanzu zan danna akan gurin kamar haka. Bayan ka danna akan gurin kamar haka, sai ka zo ka sa country ɗin ƙasar ka. Misali ni ina Najeriya, sai ka sa code ɗin ƙasar ka. Mu yan Najeriya za mu sa misali +234 kamar da gani, +234 kamar haka. Sai ka sa number naka ba tare da ziran farko ba, ka cire ziran farko a number. Sai ka sa misali dan 0 nan 0 ne, sai ka sa 90 kawai, sai ka ci gaba. Sai ka danna ka ce get code nan, zai baka code wanda zaka yi linking. Sai ka je ka shiga, zaka ga notification ya faɗo a sama. Sai ka danna kan shi, zai baka damar inda zaka je ka zuba wannan notification din da ya baka. Shikenan, zaka ga login naka yayi successfully. So yanayin biyan su kuma, misali idan kada ku manta, wannan linkin da nuna mana a yanzu shi za ku ɗauka ku ta yi, ku samu layuka, ku ta buɗe, ku ta buɗe kuna linkin, ku ta buɗe layuka kuna linking, saboda za ku samu kuɗi sosai fiye da na ba ku ta link ta hanyar amfani da linkin na WhatsApp ɗin nan, kuma ba sa bani kwata kwata. So zaka danna akan, misali idan zaka invite, zaka danna ka ce invite task nan kamar haka. So zaka danna akai kamar haka. Idan zaka invite, zaka danna akan invite friends nan. Bayan kana kan invite friends, wannan link din shi zaka ɗauka kai copy, ka dan share nashi zuwa WhatsApp ne, Telegram, Facebook, duk da group din da ka san da jama'a, ko kuma status haka zaka ke posting na wannan link din. So duk mutum ɗaya idan ya zo ya register, zaka samu point guda 60. Wannan point din guda 60 da yake na 700 da wani abu idan a sauya shi zuwa Najeriya naira. So misali idan zaka yi withdraw, yanayin payment ɗinsu kuma, zaka zo ka danna akan wannan alamar profile ɗinka, so alamar logon profile ɗinka, zaka danna akan withdraw ɗin nan. So idan kana akan withdraw kamar haka, zaka zo ka danna ka zaɓi amount ɗin da kake so ka cire. Minimum abin da zaka iya cirewa shine ₦3,000 zuwa sama da haka. Point 220 shine yake a matsayin ₦3,000, point 430 kuma shine yake a matsayin ₦6,000, point 1,160 shine yake a matsayin point ₦15,000. Kamar da wani abin da suke ɗora dai fees ne, withdraw fee ne wanda za su ke ɗauka. Idan ka bari ka tara kuma ya kai point 1,000 da wani abu, so ba buƙatar, ba abin da za a cire maka, ba abin da za a cire maka. Abin da ka yi withdraw shi za a tura maka. So a taƙaice dai, har ka da hali, zaka iya bari ka tara ya kai 1,000 a domin ka cire kuɗin ka ba tare da an ɗauke maka wani charges ba. So Wannan kenan. Website na biyu kuma, idan na koma ciki, shi ma dai abin dai ba wani wahala bane. Shi ma na ajiye muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Za ku yi register kamar yadda kuka yi a na farkon nan kenan. So shi ma yadda ake dai abin da aka yi a wancan da za ka yi linking din, shi ma za ka danna akan scan, alamar scan ɗin mai alamar QR code. Shi ma za ka danna akan shi kamar haka, danna akan obtain din. Shi ma ga bidiyo nan wanda zai guide ɗinka akan yadda ake linking din. Sai ka danna aka ce obtain of QR code ɗin, sai ka zo ka zaɓi country don ƙasar ka. Kamar yadda mu da yake Najeriya, sai mu sa Najeriya +234 kamar haka, sai mu sa number ta ba tare da jiran farko ba. Haka ake yi. So shi ma idan zaka invite, zaka danna akan invite task nan kamar yadda kai a wancan. Zaka danna akan invite task nan kamar yadda kuke gani. Zaka zo ka danna akan invite task. So shi ma zai baka link da zaka copy ka dan share. So haka ake yi. Kada kuma da duk wani bashi da jama'an da zai gayyata, ya ci gaba da buɗe layuka. Zaka yi matuƙar mamakin abin da zaka ke samu a kowane rana a shi wannan website din. Muna godiya da kasance da kai da Make Money Online. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. A ɗan yi liking, a ɗan sharing zuwa ga yan abokai su gani su amfana.
Let